Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A ranar Talata na wannan makon da muke ciki ne aka ƙaddamar da cibiyar watsa labarai ta ƙasa da ƙasa a gun taron APEC a ƙasar Peru domin maraba da 'yan jaridu, manema labarai, masu ɗaukar hoto gami da sauran wasu rukunonin gabatar da shirye-shirye daga dukkan duniya, waɗanda za su ruwaito rahotanni a game da taron shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar APEC da dai sauran wasu muhimman bukukuwa waɗanda za su gudana a birnin Lima na ƙasar Peru. Makon taron shugabannin ƙasashe mambobin APEC na bana mai taken sanya ƙarfi, nuna haƙuri da samar da ci gaba zai samu halartar shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar guda 21, inda zai tsara ajanda ga yankin nahiyar Asiya da na tekun Pacific, musamman haɗin gwiwar tattalin arziki da ke ƙunshe da fannoni daban-daban. Cibiyar watsa labarai ta taron APEC, wadda aka kafa a cikin babban ginin ma'aikatar al'adu ta ƙasar Peru, za ta yi aiki a duk tsawon rana, inda aka saka kayan aiki iri-iri domin taimaka ma manema labarai daga dukkanin duniya gudanar da ayyukansu yadda ya kamata, ta yadda za su ruwaito rahotanni masu inganci game da taron na bana. Har ila yau, ma'aikatar al'adu ta ƙasar Peru ta keɓe wani yanki na musamman a waje don baje kolin kayayyakin al'adun ƙasar da aka gada iyaye da kakanni, musamman kayan kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya da abinci kala-kala na wurin don baƙi 'yan ƙasashen waje su dandana.